Wallahi ka iya wai garin nan ne ni gaba ɗaya yau zafin da ake. Na rasa me yake mun daɗi wallahi.
Ai kai mutum na, ai kai baka da matsala. Tunda ka haɗa gida, ka haɗa komai, me za ka tsaya kana wani lissafi? Mu dai kuka ba mu a gefen.
To ya za a yi abin ne?
Sai muka san abin da ya dame mu.
Ya za a yi abin ne gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jama'a, barka da hutawa, barka da rana.
Yawwa, barka.
Yawwa, barkan ka dai.
Yauwa, ni ne dai Hatsabibun nan da ake magana na wanda kuke jin shi a mujallu da jaridu da gidajen rediyo. Yau dai na bayyana. Na shigo cikin wannan gari ina ba da magani. Ba wai rashin sana'a ba, kun san gado. In dai ka gaji magani, ka gaji hatsabibanta, ba ka fasa ba. Duk inda kake aiki, gwamnati ta ɗauke ni ta kai ni gidan zu na Abuja. A nan nake ɗan aiki. Ni ne nake ɗan yi wa zaki wanka, nake wa kada brush, nake ɗan yi wa macizai duster, nakan ɗan shiga ɗakin damusa in ɗan yi share-share. Duk wannan irin ayyuka na ne. In samu kura in ɗan wanwanke mata baki, in ɗan gyaggyara musu zama saboda zawayinsu da wani waye, nakan ɗan yi wannan gyare-gyaren. To duk yana ɗaya daga cikin aiki na. Sannan kuma ɓangare na aljani, dan uwata, nakan kama aljani in zaro shi, in taka mar wuya ya ƙara, in kashe shi. Da Allah jama'a, ba ku tsaya wata irin iska tana ɗan buso ku ba?
Mun ji dai.
To abin da ya kawo wannan iskar, aljanin da suke baibaye da ku ne. Shigowa ta unguwan nan duk sun fece. Duk irin aikinmu ne wannan. Hatsabibai ne mu, hatsabibi ne ni da ake magana ta. Duk wanda ya sani ya san gawurtaccen hatsabibi ne ni. Idan aljani ya kama ɗanka ko ƴarka, kai min magana, a gaban ka zan zaro aljanin, zan take shi, zan taka wuyansa, zai ƙara, zan murza shi. In ban hakan ba, kakka bani kuɗi na.
Allahu akbar.
Ma'aikaci ne ni. In dai sabga ce ta aljanu, ina shiga ƙarƙashin teku, ƙarƙashin ruwan Maliya, ƙarƙashin ruwan Bagadaza, ƙarƙashin Baharan Nilu, ƙarƙashin Baharan Isu, ina kamo aljanu. In ba ina zuba aljanu nan ɗin na aljanun da suke aljihuna, Allah ne yawa da su.
Allah ne, har yanzu akwai masu irin baiwa nan fa a duniya.
A'a, muna nan ai, dama samun mu ne ba a yi. Gwamnati ta ɗauke mu ta killace mu ne a wasu gurare saboda mu harka hatsabibanta. Don haka inda mai buƙata na magani yayi magana, in babu kuma zan ƙara gaba.
Aboki, wannan fa zai mana amfani, ya kamata in ɗan mai magana mahaukacin.
Ai tun da ya ce haɗa bibi.
Yawwa.
Yi masa magana.
Yawwa, kana ji? Gaskiya na ji daɗin ganin ka. Kuma dama irin kuma ka rasa a garin shine muke shan wahala. Ashe har yanzu akwai irin ku masu bai wannan. Wallahi wani mahaukaci ne mu ya dame mu, mun rasa yadda za mu yi da shi. An yi maganin, an yi maganin, an kashe kuɗi, an rasa ma yadda za a yi. Yanzu haka yana nan a zaune. Kama shi ma mun rasa yadda za mu yi mu kama shi.
Matsalar ba ta asibitin ba ce, ta aljani ne. Aljani ko aljani dirkanul kasu, ko aljani margasul kwanadu, ko aljani dan guldul karaba, ko aljani mantaka suru kutuni, ko aljani zulmuqatul guruza ma maganin sa nake. Yana ina?
Muje, muje.
Mu je ka ga yadda ake fatattaka.
Allah mai afuwan, bari na je.
Eh, mu je ka nuna mishi.
Kaga dama maganin ake nema kuma ya Yawwa, ba a sanya
Mu je ka nuna mishi.
Je ka Je ka nuna mahi.
Ko yawa ake zan daure maka. Ina muka yi?
Nuna mahi ya ci uba tai.
Yawwa.
Nuna mahi mai maganin yayi.
An yi abun, an yi abun yaƙi.
Kaki. Ai haka nake so in ji an ce an yi.
Aljani zulmuqatul guruza, sarkatul karazi, alkazul kazuru, kazuburwa, shi kadai gaba ɗaya kamar ya gagari duniya. Mu je haɗa ka da aljanin makani yanda za ka yi da shi. Allah dai ya samu dace. Kaji.
Ka gan shi nan.
Yawwa, yawwa. Yawwa.
Wallahi abin kawai. Ka gan shi nan.
Na fahimta.
Eh wallahi.
Na fahimci wannan.
Kullum a haka yake, ka gan shi nan dai wallahi.
Na fahimci wannan.
Amma fa tun a nan fa na gane gaskiya na gasken ne.
A kai kai da
Dan nan gubba wanda isa iso gurin nan.
Kai raina ni kai, ashe kai da aljanu banza. Irin aljanin da nake kama kakkarya aljanin watsar da shi. Akwai fa gidan da na shiga fa, wata ce wata tada aljanu. Kawai mai gidan yana waje, na ce ku bani in shiga ciki. Kawai sai gani suka ina watso kasusuwa ba. Kawai gani aka ina watso kasusuwa a goni hoton kashi ya kai falwaya. Ashe da hannun aljani ne daga nan zuwa wallahi na watso da shi.
Aliman mamari dan wahayyan qadira.
Wannan na san me yake damun sa.
Ai ni tun a nan na tabbatar, ni fa da ganin nake kamar wasa ne, amma na tabbatar da waye kai.
Wani aljani ne sunan ya Kandas Gama, da wani aljani sunan ya Kuttul Kadari.
A kansa.
Sai wani aljani dan Bora. Su uku ne suka haɗu suka mai taron dangi.
Allahu nuru samawati.
Eh, za a yi aiki.
To.
Za a yi aiki. Za ku iya biya dai ko?
A wannan kar ka damu. Na sarki mai ba da magani.
Kai! Wa kana kusun kuntar kuɗin kunco kun tagara kasi.
Jurkunu ɗan gunsun kunkura tinkin kakuro sun tinkin ɗan kusun wa.
Gaskiya wannan na gaske ne.
Jora gasa kundin kiyatan gusa maka trin bincin ka toge ta krate siki.
Sun fara ƙoƙarin fita ma sun zo.
Eh, ai sun motsa dole wasu ai.
Fure ta ke
Doka ne
Sun fara ƙoƙarin fita.
Doka ya sa girki. Kai ka aljanu sai na yage su yau. Aiki da kar ka taɓa sarkin aljanu, alƙur'an zan barar da kai. Yo baba ta, yo mama ta,
Wayo mama ta.
Dan Allah, dama ƙarya nake wallahi, na shori dama nake nema. Wallahi ba magani muke siyarwa ba, yin iskan gari ne kawai, ka taimaka dan Allah.
Ka dama duk abin da kake rayuwa da
kawo ne. Wallahi ƙarya nake, na sholi dama nake nema.
Wallahi ƙarya nake, na sholi nake nema.
Dan Allah kai mun rai, dan Allah.
Ai kaga a yau in ya kashe ka, kai ne na uku a yau. Saboda haka ni dama ba dan da kai ma ba zan iya shigowa ba, kaga tafiya.
Allah ka tsaya.
Bi salam.
Kana ji? Kana ji?
Ina ji.
Ka duba kima ta ɗan adam.
Wallahi na kashe ka. Ai sai na kashe ka. Idan na kashe ka, kai ne mutum na uku a cikin garin nan.
Wayyo Allah, na shiga uku.
Daman shekaran jiya ina ga mutane irin ka, irin ka, irin ka masu irin wannan kalar rigar sun kai su 2000.
Ni kaɗai ne ɗan iskan da nake wannan aika aikar, ni ma kuma wallahi in na ɗan zuba zube na ne da ƙwayoyi saboda in ɗan samu in dinga ƴan ƙarairayi da ƴan faɗi ba a tambaye ka ba, saboda idan ba haka ba bana ma iya faɗin wasu abubuwa. Dan Allah.
Kai! In ka ƙara magana sai na yanka ka. Kana ji na?
Ina jin Eh.
Kan na kashe ka. Ka ba da wasiya.
Wasiya?
Eh, ka ba da wasiya.
To, wasiyar da zan bayar akan masu magani ne, domin masu maganin bogi yanzu sun yi yawa. Mutum bai da lafiya, su rabu da shi da jarabtar da Allah ya mai, amma sai su daɗa zuwa su zo su dinga damfarar marasa lafiya, suna karɓar kuɗaɗen su, za su ba su magani, su kuma rashin imaninsu a nan ya ƙare, su yi ta cutar mutane, suna damfarar mutane, ba sa duba halin da yake ciki. Su ma Allah zai iya jarabtar su da wannan cuta, amma haka ake ta cutar mutane. Me kun kai da zaka ba mara lafiya kuɗi a taimake shi, kai kake karɓan kuɗin sa? Aka ji mutum ya ce ya gwada, ya gwada, dama can na ƙarya ne. Kuɗin mara lafiya nan ka cika azzalimi, ɗan shegiya, ɗan kutumar uba. Sannan abu na biyu A'a, a'a, wai shi ɗin.
Ne dan shege ne
Sannan abu na biyu, dan Allah dan Annabi, yanzu wasiya ta biyu, akwai wani dutse da nake so in baka saboda ɗan uwana zai zo ya karɓa.
Ba da a cikin wasiya nake?
Eh, bari mu.
To miƙo, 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 miƙo.
Yawwa, na samu dama.
Kai dan kullu uba da na kashe ke da shine mutum na uku a cikin garin nan. Ni bari ma in gama kwaɗayin ma me nake ni. Wallahi kwaɗayin ganyen nan, bari ma in ci ganyen nan kawai.